Haba Ilham, gaba ɗaya kwana 5 fa zan yi in dawo. Me yasa kike damun kanki? Ki kwantar da hankalinki. Haba, ba na son naga kina damuwa.
Haba Yaya Hamid, har kwana 5 ai sai in mutu.
Ke kuwa ƙanwata, me zai kashe ki?
Rashin ganin ka mana da kuma soyayyarka. Ka tuna fa yaya, da kai na saba tun a lokacin yarinta. Ban taɓa tunanin za ka yi nesa da ni ba. Ballantana ma har ka kai kwana 5 ba tare da muna ganin juna ba.
Zan dawo inda kike, insha Allah. Ki kwantar da hankalinki. Wannan kuma tafiyar da kike gani zan yi, ita ce nake sa ran zan nemo mana babban madogara a rayuwarmu. Kin ga ku abin ki taya ni farin ciki ne. Ki kwantar da hankalinki, ki daina damuwa.
To, Allah ya baka sa'a a tafiyarka.
Amin summa amin Ilham. Ki kwantar da hankalinki. Kin ji ko? Kuma ki ci abinci, na san ki tunani sai ya hana ki cin abinci.
To shi kenan.
Kin ji Ilham ɗita?
Yaya, da gaske tafiya za ka yi ka bar ni?
Tafiyar ta zama dole ne Ilham.
To me zai hana mu tafi tare?
A'a, ko mun tafi tare, ba za ki taɓa samun lokacina ba. Don haka gwara ki zauna a gida, ki ta samun nishaɗi.
Babu wani nishaɗi da zan samu face ina tare da kai a inuwa ɗaya. Domin a zahirin gaskiya, kai kaɗai ne nishaɗin da ya taɓa wanzuwa a rayuwata. Don haka ta ya kake tunanin zan ci gaba da samun kwanciyar hankali ba tare da kana kusa da ni ba?
Haka ne, ni ma a rayuwata ke ce nishaɗi. Domin Allah ya yi ki ne a matsayin nishaɗi. Za ki ci gaba da kasancewa nishaɗi a gare ni har zuwa ƙarshen rayuwata. Amma fa ki haƙuri, wannan tafiyar ta zama dole ne kuma sai na yi ta. Don haka ina fatan a ce za ki daure.
Tun da dai har tafiyar taka ta zama dole kuma ba za ka tafi da ni ba, bara na roƙe ka. Ka dubi girman Allah da soyayyar da kake yi wa ma'aikinsa sallallahu alaihi wasallam. Idan ka tafi, shin da me za ka iya tunani?
Ilham kenan. Ki sani fa ke mace ce mai kyau kuma gwanar iya kwalliya. Kina da fara'a sosai kuma kina nuna min kulawa. Wannan ne ya sa na yi imanin cewar duk namijin da ya rabauta da ke, za ki rinƙa sa shi nishaɗi yana samun kulawa domin kina da barkwanci.
Yaya kenan. Yanzu dai kana nufin za ka riƙa tunani ne da halin nan nawa na shishshigi wa mutane ko?
A'a, ko kaɗan. Kawai raha kike sa mutane ba wai shishshigi ba. Sannan kuma kina da haƙuri da hikimar zance. Sabida haka ke abar so ce ga kowa kuma abar yaye damuwa, abar farantawa ga kowa. Da wannan ya sa nake da tabbacin cewa duk namijin da ya same ki a rayuwa to fa kawai ya more da abokiyar rayuwa.
Wannan jimlar taka ta ƙarshe ta zo da bayyananniyar ma'ana, mai ɗauke da dunƙulallen saƙo, wanda kunnuwa suka daɗe suna son ji daga bakin da ya furta yanzu.
Tafiyar fa?
An fasa.